Tabbas Najeriya muna cikin larura. Tabbas in kun lura, ko kashe-kashen nan da ake ta yi, ni dai fahimta ta, abin nan bai yi tsamari ba sai da Amerika ta shigo. Don mai hankali ya san wannan, kuma mutum dai ba munafiki bane ya san wannan. Yanzu da Allah ku yi haƙuri, nan ba rikicin Jos ne aka yi mana kwanan nan ba? Wani abin mamaki, Allah shiga mata malam, mace ta shigo kasuwar Terminus, Terminus ne ko Terminal ne a Jos, ko Terminal ko shagon musulmi mai sai da ledoji, leda wannan polythene bag ɗin nan na cefa ne. Sai ta yi sayayya, aran ta gama sayayya, tsari ta yi. Kai kuma mai shago ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, za ka kai wa mai POS wajen miliyan 1 da wani abu. Sai aka yi kuskure, maimakon a sanya a ledar da za a ɗauka a kai wa mai POS, sai aka sa a cikin ledar mai sayan leda. Sunanta ba manci sunanta ba, sunanta Sarah, Sarah sunanta. Shikenan aka yi ta neman kuɗi, ta tafi aka ramu kallawa. Ita kuma ta je sai ta aje kaya, bata buɗe ba. Sati ɗaya, sati biyu, ta ce bari ɗauko leda nan tunda wannan ya ƙare in sanya akan counters ɗin abin da ina. Tana ɗauko leda, tana cire leda, sai ga kuɗi miliyan 1 da wani abu. Kirista ce. Ku fahimci yanda na sha gaya muku, ƙungiyar CAN daban take da Kiristoci. Shi Kirista na Najeriya, ordinary Christian, yana sa a zauna lafiya, amma ƙungiyoyin nan suna tada hankali don abin da ake ba su na duniya at the expense of mabiyansu. Ta ɗauko kuɗi sai ta dawo shago. Tana dawowa shago ta sami mai kaya. Da Allah, ni ne na zo sati 2, kaza kaza kaza. Eh, okay, haka gaskiya ne madam, kina lafiya? Yan kayan da ta saya na naira 60,000 leda, naira 60,000, sai ga fiye da miliyan 1 da wani abu a cikin kayan. Sai ta ɗauko kuɗi sai ta ba mai shago. Madam, wannan fa ranar da na zo ni na je na aje kaya ban duba ba, sai bayan sati 2 sai ga wannan kuɗin. Sai ce ab, ikon Allah. Sai ya kira mutane ya ce, ka jama'a ku zo, ina miliyan gudan nan da muka yi ta nema? Eh, ashe mun yi kuskure mun sa a cikin kayan madam ɗin nan ne, gashi ta dawo da wannan kuɗin. Kirista mace, Sarah yar Jos. Kwanan na aka yi wannan. Ba wannan zai baka sha'awa ba, alaga ta malam. Mutumin nan ya ɗauki kuɗi maƙudai ya bata, ce a ita ba ta sa. Madam, ɗan 60,000 ba ki ƙara jabci. A na yi wannan dan Allah ne kuma dan zumuncin zamantakewa ta da ku. Sai da ya tara mata mutane da ƙarfin tsiya ya bata 100,000 ta karɓa. Yanzu wannan matar da ire-irenta, ana gafata malam, za ta iya haɗa baki domin a cutar da musulmai? Saboda kawai hatara, Yajuju Majuju sun shigo mana ƙasar nan, sun shigo, kuma Allah zai yi maganin su in Allah ya so ya yarda. Abinda suke nema ba za su samu ba, abinda suke so ba za su samu ba. Duk propaganda da kuke ji ana yi, za a sai da arewacin Najeriya, an sa hannu an yi wane ne, akar makallahu, kada ku damu, a saida mu zuwa ga aljanu. Wallahi mala, a saida mu, mu ba bayan Allah bane? To mu ta gaya wa Allah mana, ta gaya wa Allah. Sau nawa aka riga aka sai da mu? Kuma su suka sai da mu? Mutanenmu, shugabanninmu, mafi yawanci gwamnoninmu. Jama'a, muna neman afuwarku. Wallahi tallahi, gwamnonin arewacin Najeriya da musulmai da kiristoci yau su gangin up gaba ɗaya su je wajen shugaban ƙasa, mun zo ganin ka ne. To yaya magana? Duk komai ku aje, ku je can kuɗaɗen ku ta sata, ku ta binne. Abin da yasa muke so mu ganka, kashe-kashen nan da ake wa mutanenmu ya isa haka nan. Ko dai ka dakatar da shi ko kuma ba za mu yi ka ba a 2027.
Ba za a yi maganin abun ba? Zamanin Atiku da Obasanjo ba a yi wannan ba? Ko kun mance ne, 'yan Najeriya? Mu riƙa farkawa mana. Da Atiku ya taso yana mataimakin shugaban ƙasa, suka riƙa rigima da Obasanjo. Gwamnoni lokacin suna tare da Atiku suka je suka sami Atiku, suka ce, "Vice President, muna gaya maka, ba za mu yi Obasanjo ba, kai za mu yi, kai za mu zaɓa a primaries ɗinmu, kai ne ɗan takararmu na shugaban ƙasa. Ba za mu yarda ya yi second term ba, ba mu yarda ba, ba third term ba, second term." Obasanjo hankali ya tashi, gwamnoni sun ɗinke a ƙarƙashin jagorancin Jangwarzo Alhaji Umaru Musa Yar'Adua, Allah ya gafarta mashi, shi ya jagoranci wannan al'amarin. Aka ta bugawa, suka ce ba su yadda ba. Ai cin kaca ya yi yawa, an rusa mana tattalin arziki, an talauta arewacin a zamanin Obasanjo ba, an yi mana kaza, an yi da haka, tunda ba zai gyara ba, mu muna nan ba za mu yi shi ba. Sai da Obasanjo ya faɗi flat, ya yi dubala a gaban Atiku, yana roƙon shi na kuka. Jama'a, ba a yi wannan a Najeriya ba? Bala'in da arewa ta shiga zamanin Obasanjo da bala'in da arewa take ciki ƙarƙashin wannan jagorancin, jama'a, mu yi wa kanmu adalci. Ko APC kake, ko PDP, ko APC kake, ko wane ne, shi bala'i in ya zo ba ruwan shi ɗan jam'iyya. Ana so a haɗu a yaƙi abu, bayan an yaƙa kowa ya je ya yi abin da zai yi. Saboda haka gwamnoni, ku ne muke ganin kuna da laifi, ku ne muke ganin kun zalunce mu, ku ne muke ganin kun cuce mu. Ku gyara kafin ta ƙure maku. Gyaran nan, ku haɗu gaba ɗaya ku ceci wannan yanki naku. Idan ko ba a yi ba, in ba ku yi ba, to Allah zai yi. Idan Allah ya tashi kuma, na rantse da Allah, ku ne Allah zai fara dirkakewa. Mun muna gaya muku ne don amanar ilimi. Ya Allah ka shiryar da mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Jama'a, mu ci gaba da addu'a. Akramakumullah, har yanzu ana kashe mana mutane a ƙauyuka. Yanzu makon da ya wuce, ƙauye guda aka zo aka samu da jama'a ciki da menene, aka banka musu wuta. Wannan shi ya sabbaba sojoji aka tashi, kowa ya ji wannan bayani a wajen Tsafe, aka ji aka gwabza da mutanen Ado Aleru. Ado Aleru, kun tuna Ado Aleru ai ko? Eh, Jangwarzo Ado Aleru, Alƙur'an ala Ado Aleru Jangwarzo, ko ba Jangwarzo ba ne? Eh, jama'a, ba Jangwarzo ba ne. Mutumin da aka je ana mishi interview, aka ramaka lahu, yaya kuke ɗaukan mutane? Ya ce yana da wani ɗan abin sakuce haka, ya ci nama, irin ya ci nama yana ɗan sakuce. Ya ce, a ai in kun ji ana ɗaukan mutane mata ana musu fyaɗe, ai wannan aikin yara ne, ai mu sai dai mu kashe. Ɗan jarida ce, yanzu kamar ka kashe kamar mutane nawa yanzu? Ya ce Allah kaɗai san iyakarsu. Jangwarzo. Ba a jima da wannan hirar ba, gwamnati ta neme shi a wancan lokacin jihar Zamfara. Kun tuna aka ba shi sarkin Fulanin dajin, eh, a'a, ba akwai wani daji, ku kamun sunan wani sanata nan, dan menene, Dan Sadau, sarkin Fulanin dajin Dan Sadau. Najeriya ana iskanci. Alquran. Kuma yana wanted list na sojoji, wanted. A wannan yanayin aka ɗora mishi rawani, aka tara jama'a, kuma ana naɗa mai rawani ana Allahu Akbar, talakawa. To da mutanen shi ne sojoji suka je ya yi gayya, aka dai kashe na kashewa, ciki har da 'ya'yan shi guda uku. Saura shi, shi ma sai an kashe shi in Allah ya yarda. In Allah ya yarda sai an kashe ka.
Su Turjin nan duk lokaci ne. Ai na sha faɗi, malam, waɗanda suka ɗaure wasu gindi su kuma za su dawo daga baya suna kashe su ɗaya bayan ɗaya in Allah ya so ya yarda. Allah ka tsare mana imaninmu, ka kare mana sojojinmu managarta, ka kare mana 'yan sandanmu managarta, ka kare mana 'yan DSS ɗinmu managarta, ka kare mana police da sauransu da sauran ma'aikata. Duk wanda yake ba da gudunmuwa ya ga an samu gyara a ƙasar nan, Allah ka taimake shi. Duk wanda yake ba da gudunmuwa sababiyar shi a samu zaman lafiya a Najeriya, Allah ka taimake shi. Duk mai ba da gudunmawa, soja ko ɗan sanda ko DSS ko ɗan siyasa ko gwamna ko shugaban ƙasa ko malami ko kaza, wanda shi daɗi yake ji ya ga Najeriya ta tarwatse, Allah ka tarwatsa mashi rayuwarsa. Fasinja bako bako fasinja aje tashar Kawo, yana sauka, "Kawo waya," su kamshe waya, ya kai hannu, shi bai san yadda kan gari yake ba, kai hannun nan da zai yi, su suka daba mashi wuka a kahon zuciya, ya tafi lahira. Wai ku bayan Allah, wai wannan komai a kashe, komai kisa, harkan waya a kashe, harkan menene a kashe, harkan waye a kashe, harkan siyasar ku kun yi lissafin suwa za ku kashe, suwa za a halaka, a zauna a yi mitin, in ba an kashe wane da wane da wane ba za a yi nasara ba. Wai kuna tsammanin masu cewa a kashe, a kashe, a kashe ɗin nan, shi wasu Allah ba zai kashe su ba? Mukaddara kun yi nasara kun kashe wane da wane, yanzu kai ka daba mishi wuka ya mutu, yaron yanzu ana neman shi ya gudu, an ce ko an kama abokin shi ne ko wane ne, amma shi ya gudu, ana neman sa. Shin wai idan mutum ya gudu ya tafi ƙarshen duniya, shi kenan ka ci gaba da rayuwa kenan a duniyar, Allah zai barka ba za ka mutu ba? Sannan alhakin wayannan da ake kashewa, kana tsammanin Allah zai bar wannan abin ba za a yi shari'a ranar lahira ba? Wannan Najeriya, Allah ka shiryar da mu. Ba mabiya ba, ba shugabanni ba, ba 'yan siyasa ba, ba masu zaɓe ba. An dasa mana wani sharri a zuciya, ba zan samu kaza ba sai na kashe wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya sauƙaƙa. Muna faɗin wannan ne saboda masu ruwa da tsaki su tsaya su yi abin da ya kamata su yi. Kullum shi yasa muke gaya wa hukuma, yanzu wannan al'amari da ya taso, da yadda aka taso ɗin nan, aka ce za a yi sanitizing ɗin wurin, za a gyara wurin nan, bai kamata a yi sassauci a bar abin har ya ƙara dawowa ba. Sai a ƙara ƙarfafa jami'an tsaron, sai a ƙara ba su kayan aiki, sai a ƙara, ba wai da an taso kamar kumfa shikenan abu ya wuce ba. Me ya sanya idan bukatunku ya taso kuke tsayawa tsayin daka ko ta halin kaka ku ga cewa kujerar ku sai kun cinye ta a zaɓe, kujerar ku sai kun same ta, kujerar ku sai kun yi kaza, da ba da kuɗi da barazana da ƙarshen mulkin naku da kaza, amma abin da ya shafe mu a riƙa yin sako-sako da shi? Me yasa? Saboda haka ya ku bayan Allah, kowa dai abin da yake ganin zai fi shi ya je yayi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Malamai dai, malamai gwargwadon hali, gwargwadon hali wanda na sani suna iyakar ƙoƙarin su, amma wallahi tallahi malam, wasu yadda ka san mushrikan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa nabi, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqarun fa'amal minni innana amiluna. Kai Muhammadu, mu abin nan da kake ba mu gani fa, an riga an sa wani nauyi a cikin kunnen mu, ba mu gane komai. Kana faɗi ne ba wannan, kai kamar ma ba wannan duniya kake ba. Waye zai ce ya bi wannan tsarin naka har ya kai gaci ga abin da yake so ya kai ga gaci a wannan rayuwa ta duniya? Akwai rufi, an rufe kunnenmu, an ɗora wani nauyi a cikin kunnuwanmu. Saboda haka fa'amal, abin da muke so da kai, kaga ka ƙyale mu, fa'amal, ka je kai naka aikin, kai naka abin da kaga zai fushe ka.
Inna na amiluna, mu nan da kake gani amiluna, ba za mu bar abin da muke ba, abin da muka sa a gaba sai mun yi shi. Kaje ka da abin da za ka yi. To ba shine ba kuka aro daga wurin su ba. Idan masu wa'azi sun yi magana harkar siyasa, a zaɓi mutanen ƙwarai, a daina kaza, a daina mai ce malam me yasa malam ke sa baki a cikin harkar siyasa? Amma kuma in ranar zaɓe ya zo, su ake tarawa? Malaman, har da group ɗin malamai ɗin, har da kuɗaɗen malamai, har da kayan aiki na malamai, har da ƙungiyoyi masu wa'azi, har da kaza, har da menene. Amma kuma abin tsiya ya taso a ƙasa a ce malami, wai malaman ba za su magana akai ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, Allah baya wasa da mu. Ya ku bayan Allah, mu ƙara haƙuri, mu ƙara riƙe addini da kyau. Maganin duk wata musiba, ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yarda ba mai rayawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah. Mu yarda duk yanda abu ya turnike, ba fa wani sabon budget ne Allah yake yi akan rayuwarka ba. Kafin Allah ya kera ka ka zo duniya, ya riga ya gama budgeting: me za ka samu, me za ka ci, me za ka sha. Kuma na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya isa ya zo ya tsaya tsakaninka da arzikin da Allah ya kaddara zai same ka tun fil azal. In kaga bai zo ba, lokacin ne bai zo ba. In kaga jarabawa, daga Allah ne, akwai abin da Allah ke nufi na alkhairi game da kai. Saboda haka kada mu bar Allah, mu yi hankuri.